Bismillahir Rahmanir Rahim. A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Jama'a, assalamu alaikum. Sunana Yasir, dan uwan Ummi Rahab. So da Allah jama'a, ina so in yi wasu maganganu ne guda biyu akan cewa na ji ana cewa Adamu da Ummi, Ummi ta ba Adamu butulci. Sannan kuma abu na biyu, ana cewa Ummi ba ta da asali, waye da sauransu. So ina so ne in yi maganganu akan wannan abun guda biyu. So na farko dai, gaskiya Adamu ba shi ya kawo Ummi industry ba, kuma Adamu ba shi da alaƙa ta family ko na wani dangi nesa ko na kusa. Asali dai sun haɗu a fim ɗin Ummi ne, wanda ta zo ne shi ma ya zo. Don a lokacin ba zan taɓa mantawa ba, fim ɗin Ummi ma kamar lokacin za mu tafiya ne, sai Ma'azzamu Idi Yari a lokacin ya zo gurinmu ni da yarinyar nan, ya ce da Allah yana so ta masa aikin nan. Dan a lokacin ma tafiya za mu je biki ne. So a lokacin sai Umar Kanu ne, Umar Kanu, of course, Umar Kanu, mijin Fati Muhammad, shi ne ya ba shi namban mu, ya zo ya same mu har tasha, ya nemi wannan alfarmar. So aka zo fim ɗin Ummi ɗin. A nan muka fara ganin Adamu, ita ma ta fara ganin shi. Dan a lokacin ya yi aiki da yarinyar a fim ɗin Ummi, ya ga masha Allah ta yi acting mai kyau, wanda a lokacin wannan fim ɗin ta fara yi. So bayan an gama aikin dai muka exchange phone number, ya karɓi number ta. So wannan a gurin dai wannan shine haɗuwarta da Adamu. Fim ɗin gaskiya na Ma'azzam Idi Yari ne, shine director, da Abdul Ahmad. Abdul Ahmad shine producer. A nan suka haɗu. Bayan an gama fim ɗin ne muka exchange phone number. So bayan sati 2 a lokacin sai na ga wayar Adamu ya kira ni, yana ce min yarinyar na sun saba da ɗansa Haidar. So da Allah yana buƙata in dai tana free, da Allah yana buƙatar alfarma ta zo gidansa ta ɗan yi hutu. So don a lokacin ma tana zuwa school. Da aka yi hutun kuwa, kamar yadda muka yi alkawari, bayan an yi, ni da kaina wani je har Kaduna na kai masa yarinyar nan. So a can na bata. Bayan sati 2 a lokacin high low still sai ya dawo da ita gida. To magana kuma akan cewa Ummi ba ta da wai mahaifiya ko mahaifi, to wannan zance gaskiya ba haka ba ne ba. Hasali ma akwai lokacin da Adamu ya shirya za shi Saudiya, ya zo ya karɓi lambar wayar mahaifiyar yarinyar nan. A lokacin ya ce mai sun je Saudiya za su gaisa. Na ɗauka na bashi. Suka je Saudiya da shi da Afakallahu da Rarara suka je. A lokacin bayan sun je sun ɗanyi aikin su na umara, sai ya kirawo ta a waya. Don a lokacin ma ita zo ta same su a masaukinsu, suka yi magana. A lokacin ma har yake nuna cewa shi yana so ya auri Ummi tun a time ɗin ma. Dan baba a lokacin bayan sun yi magana ma ta kira wani duk ta bayanin abin da ya faru. So gaskiya dai a lokacin ita yarinyar da Adamu kamar irin akwai soyayya, yana ƙaunata a lokacin, maganar gaskiya. Saboda ni ma wannan abin na kula da shi, shi sa bana iya a lokacin bana iya yin wani misali abu tsakanina da su. Kawai na san cewa akwai ƙauna. Ali Nuhu na ga ya kira wani, ina a lokacin tare da ita, sai yake ce min da Allah Yasir ne? Na ce masa ya ce min da Allah shi wani aiki da yarinyar nan Ummi, wani aiki da Biba zai tura min script a Kaduna. Na ce masa to ba matsala. Lokacin ta yi fina-finai dai kamar guda biyar ne ko shida ne, irin ta yi Labiba, ta yi Sadakar Yalla, ta yi Watan Wata Rana, irin su Gudan Jini. So a lokacin wannan fina-finan su ne wanda ta yi. So a lokacin fina-finan da yake duk ba su fito ba. To so sai a lokacin Adamu bayan ta dawo hutu ya ƙara neman, an kwana biyu dai haka dai, irin wata 3, wata 4 dai, a lokacin sai ya ƙara neman da Allah yarinyar za ta zo gidansa ta ƙara yin hutun makaranta idan an yi, saboda dai ɗansa. So ta yi wannan, ya nemi wannan alfarma. So da aka yi hutun makaranta dai still na ƙara ɗaukan yarinyar nan na kai ta har gidansa. Dan lokacin ma da na kai ta ma baya nan, kawai sai na batta muka yi waya da shi, sai na tafiya ta wurin matansa. So bayan na dawo Kano, ta ɗan kwana biyu a can, So sai na samu labari ya rabu da matansa, an ɗauki yarinya an kai ta gurin mahaifiyarsa, tana zaune a gurinta. So bayan a lokacin ni kuma ina can family, ina ta shan tambayoyi, ina Ummi, ina Ummi. Na a lokacin ban samu time bane, na dawo na ɗauke ta. Na ce amma in sha Allah zan zo in ɗauko ta. Dan a lokacin akwai yayana ma, shi bai ma samu labarin Ummi tana wani fim ba. Ni ban ɗauki fim komai ba. Na ɗauka daman fim ni a gurina sana'a ce, business ne, shi take yi. To yana ya zo shi yarinyar nan ashe fim ta fara yi, ya ga fim ɗin Ummi na ya fito. Dan ni kuma gaya masa ban yi ba a lokacin, saboda a lokacin muna tare da ita yarinyar Ummi ɗin. So yayin nawa da ya zo ya fara gaggaya maganganun san ransa. To amma a lokacin da san ita rashin fahimta. Daga baya kuma da ya fahimce ni, sai kuma yake tunanin cewa a dakatar gaba ɗaya. Kawai a lokacin daman ta fina-finai da yawa duk ba su fito ba ne ba. Sun ci gaba da fitowa ɗaya bayan ɗaya, sai yake ganin cewa kamar ba a daina ba ne, ana yi. Sai ya ɗauke ni ya kai ni ƙara wurin 'yan Hisba. A lokacin ma kai ba ma ni ya kai ba ma, yarinyar ya fara kaiwa. So daga nan sai yayan nawa ya kai ni Hisba. A lokacin aka rufe ni. Dan gaskiya a Hisban nan ba laifi na sha wahala. Dan ba laifi na sha wahala. Dan har aski suka yi min, suka dake ni sosai. Daga ƙarshe shi yayan nawa ma a haka ɗin ya ga dai ban yi laushi ba. Case ɗin ya ɗauke shi ya kai shi NAPTIP, kamar human right. Aka je can ma dai suka kulle ni, aƙalla na kai kamar sati 3 a kulle. So a lokacin ita ma yarinyar tana hannunsu, kuma sun yi invited ɗin Adamu ya zo da Umar Kanu da su Fatima Ahmed, amma dai duk ba wai sun zo bane saboda an kira su akan wani abu wanda zai taɓa mutuncin su ko waye. Kawai dai ana so a ɗan tambaye su ne issues na game da ita yarinyar nan. So a lokacin dai sati na 3, ita kuma yarinyar ta kai ma wata a hannunsu. Don ba zan taɓa mantawa ba, da suka kira Adamu ya zo, su NAPTIP ɗin suke ƙoƙarin nuna wa yarinyar ma irin kamar ai ana ce musu ai ba ta da wani gata ko waye, suke so lallai sai sun damƙa yarinyar a hannun Adamu ta ci gaba da zama. Aka kirawo mamana, aka kirawo Adamu. Lokacin ni ba na ma gurin, saboda lokacin ban yi aure ba. Aka tambayi yarinya, "Ke gun wa ki zauna?" Yarinya ta ce ita za su zauna a gurin Yasir, saboda Yasir tare aka san mu da ita tun tana karama. Ni na yi ɗawainiya da yarinyar nan, na kai ta makaranta boko, na kai ta islamiyya, duk wani rashin irin kamar rashin lafiya asibiti duk ni ne dai tun a time ɗin ma, tun ma kafin ta fara fim, har ma ta zo ta fara, har ma yanzu. So ni abin da nake so in fahimtar da mutane, maganar gaskiya, Adamu ba shi da alaƙa da yarinya ko ta nesa ko ta kusa. Bayan hukuma sun ba mu dokoki, so a lokacin yarinyar ta ɓace a industry, ni ma na ɓace. To gaskiya a wannan shekarun, shekara 7, ni gaskiya ban san wani abu da Adamu ya tura wa yarinyar nan ba, ko kuma ni ya tura mu ya ce in bata. Bai san ɗawainiyarta ba, bai san cinta ba, bai san shanta ba, bai san suturarta ba, ko rashin lafiya da sauran wasu abubuwa na cikin rayuwarta. So a wannan shekarun, irin an shiga shekara na 8, Adamu ya kirawo ni a waya, yake ce min da Allah yarinyar nan yana so zai yi wani aiki da ita. Fim ɗin ya yi reserve da Ummi. To a lokacin Ummi bata kai wanda age ba gaskiya. Sai na ce gaskiya ka yi haƙuri, dan ni bana ma iya kira sunan shi saboda ina ganin mutuncinsa. Ko in ce masa Prince ko in ce masa Yallaɓai. Abin da nake gaya masa kenan a lokacin. Sai na ce ka yi haƙuri. Na san Ummi yau ni ba abin da zan iya akan wannan abu saboda bata kai under age ba. Na san ta kai under age, ko in barta ko bana, ko kuma ka in barta ko bana raye, na san in ta yi sha'awa za ta iya yi. So na ba shi haƙuri dai a lokacin, ya ce min to ba matsala. So bayan kuma har ilau an ƙara shekara ɗaya ne, sai Adamu ya kira ni akan maganar Ummi still, akan Ummi in bata da manema, shi yana so zai aure ta. A lokacin ba zan manta ba, ina Katsina, kira ni a waya, muka yi magana da shi.